Haske in ya fito.
Ga bijimin zaki.
Ita marke mai wahalar fasuwa.
PA jagora.
Kifi da guza ba sa haɗuwa. Kai!
Ga bijimin zaki.
Gemun wani ya kama da wuta.
PA jagora.
Wa za ya kashe masa babu ruwa?
Ga bijimin zaki.
Damo ne shi fiye mai haƙuri.
PA jagora.
Habu fiye ka zama turimi.
Ga bijimin zaki.
Na Ganduje a yau ka ban guzuri. Baban Gida MC nake yin waƙe. Hayya! Kwalelan makiya mun bar ku a baya. Ya zama darakta na scholarship, magana yau ta ƙare.
Kwalelan makiya mun bar su a baya.
Mun bi Habu PA.
Ya zama darakta na scholarship, magana yau ta ƙare.
Fari da sa Allah sarki da yake mun baya gori, ka bani basira waƙar zane.
Magana yau ta ƙare.
Batu na ɗauko zan waƙa, idan na yi waƙar Allahu ka sa masoya na kowa ya jiyo.
Mun bi Habu PA.
Domin kai kake yi wa kowa baiwa, Allah na gode, wani duk kuɗi na saba dama ya siyo.
Magana yau ta ƙare.
Ba ni dama ya Allah ka tsare ni shirin mai sharri, ka ba ni ƙwarin gwiwa in waƙar waya duka in jure.
Kwalelan makiya mun bar su a baya.
Mun bi Habu PA.
Ya zama darakta na scholarship, magana yau ta ƙare.
Allah ka ƙara salati gun manzo fiyayyen bayinka, wannan da ka bawa duka sirrinka.
Magana yau ta ƙare.
Ka sa dukan ahali na gidan manzo, ka sa jikokinsa, ka sa sahabbai masu biyayyarka.
Mun bi Habu PA.
Allah ka ƙara mun ƙaunar manzo a zuci ina buri, tsare ni shirka kar da in yi gunka.
Magana yau ta ƙare.
Na riƙe ƙaunar manzo tudu madafa in haure.
Kwalelan makiya mun bar su a baya.
Mun bi Habu PA.
Ya zama darakta na scholarship, magana yau ta ƙare.
Ku daina yin magana da batun zaɓe, tuntuni an ƙare, gwamnan Kano Ganduje fushi ya ciyo.
Magana yau ta ƙare.
Yau ƙurin kusa an ƙare zance, masu baƙar aniya gwamna to icen gawo.
Mun bi Habu PA.
Rarrafe da gudu wasan langa can na ga mai tsifa ta take kai dan sharrin koyo.
Magana yau ta ƙare.
Yanzu gwamna ka zama togonki arna sun tsere.
Kwalelan makiya mun bar su a baya.
Mun bi Habu PA.
Ya zama darakta na scholarship, magana yau ta ƙare.
Ka ji mai dukan gudumar doka mai ƙarfin
APC. Canji. Wannan taro na yau sunansa ko kuma takensa cikar mai girma tsohon gwamna kuma sabon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje kwana 100 a sabon mulki a wannan jiha tamu ta jihar Kano. Ya kamata mutane in an kira sunan jam'iyyar nan mutane su amsa a ji da ƙarfi, domin dukkaninmu da muka taru a nan arzikinta muke ci. APC! Canji! Canji! Najeriya! Najeriya! Kano! Kano! Kano Central! Majalisar Tarayya! Majalisar Tarayya! Majalisar Jiha da yardar Allah! Majalisar Jiha da yardar Allah! Majalisar Jiha da yardar Allah! Shugaban ƙaramar hukuma! Shugaban ƙaramar hukuma! Shugaban ƙaramar hukuma! Shugaban dattawa! Shugaban dattawa! Shugaban dattawa! To, Ubangiji Allah ba mu nasara. A gurguje za mu fara abin da ya tara mu a wannan waje. Za mu kira mai girma tsohon SA Aliyu Muktar ya zo ya buɗe mana wannan taro da addu'a. Mai girma tsohon SA na gwamna, mai ba gwamna shawara akan harkar firamare, in yana kusa ya zo ya buɗe mana wannan taro da addu'a.
Sai injiniya.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sai injiniya.
Jama'a, mu yi wa Annabi salati, mu karanta salati 10 ga Annabi.
Sai injiniya.
Mu Karanci Fatiha, iza ja'a. Duk abubuwan da za a tattauna a wannan guri, Allah sa su zama masu amfani a gare mu.
Please.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Kano, Kano, Kano ta tsakiya, Kano ta tsakiya, majalisar tarayya, majalisar tarayya, majalisar jiha, majalisar jiha, shugaban ƙaramar hukuma, shugaban ƙaramar hukuma, shugaban caucus, shugaban caucus. To jama'a, salamu alaikum. A wannan rana babban rana ce a gare mu, ranar da ake biki na cigar gwamna kwana 100 a wannan karagar mulki, wanda muke kiransa Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan rana ce babba a gare mu, wanda wannan rana ake gagarumin biki na murna da kuma kyaututtuka a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Talla Mai Unguwa, wanda wannan ƙaramar hukuma mai muhimmanci ta take a halin yanzu, wanda yake wannan biki kowa ya san shi a wannan ƙaramar hukuma. Mutum ne wanda muke gaya muku jarumi, haziki, yaro abokin manya, wanda yake da zuciya ta alheri, wanda yake da zuciya ba kyashi, wanda yake kullum so yake samu abin da zai taimaka mutane. Wannan shine bayan an da cewa da deputy gwamna damuna, to ga wata damunar ita ma muna da ita, damuna ba ki da abuna mai albarka a ƙarƙashin wanda yake kullum burinsa shine ya ga ya taimaki al'umma ƙaramar hukumar Tarauni, maza da mata, yara da manya. Wannan kuma horo ne suka samu daga ƙarƙashin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Horo ne na tarbiyya muka same shi daga ƙarƙashin jagoranmu Alhaji Talla Mai Unguwa da jagorancin shugaban ƙaramar hukuma Alhaji Ma'azam Mai Nasara, wanda yake jagoranci cikakke a ƙaramar hukumar Tarauni tare da kansiloli da zababbu da naɗaɗɗu wanda suke wannan ƙaramar hukuma, wanda suke taruwa ake aikace-aikace na alheri a wannan ƙaramar hukuma. Muna miƙa godiya ta musamman akan wannan abubuwa da za a yi yau, wanda za a raba babura ɗaya har guda 50, wanda za a miƙa su ga 'yan jam'iyya na ƙaramar hukumar Tarauni, wanda za su ji daɗin kewaya suna aikace-aikace na APC. Wannan abin da ya sa muke cewa tamu ba irin tasu bace. Wannan jam'iyya mai albarka, har kullum duk wanda yake jagoranci a ciki yana ƙoƙarin ya ga ya kyautata al'ummarsa, ya kyautata jiharsa, ya kyautata local government. Muna godiya ga wannan jagoranci ta ƙaramar hukumar Tarauni wanda muke yin sa a haɗe ba wani jayayya. Muna kuma godewa shugabancin ƙaramar hukuma da kansiloli da zababbu da naɗaɗɗu dangane da yadda ake zaune lafiya, ake aikace aikace lafiya. Muna yi wa wannan ɗan majalisa namu fatan alheri. Allah yanda ya jarabce mu da wannan kujera, Allah ka dawo mana ita. A idan kuma haka shi ya fi alheri, Allah ka jaddada yi masa shugabancin ninkin ba ninkin wannan. Muna kuma godiya ga wannan sabon ma'aikata tasa da ya kama, yake zaune lafiya, yake yin aiki a wannan scholarship. Allah ya taimaka masa, Allah ya jagora. Dukkan mutane da za su amfana, Allah ya sa an su amfana, ya zama abu ne mai alheri. Muna godiya. Allah wanda aka zo wannan taro lafiya, Allah mai da kowa nan lafiya.
Shugaban gwagwarmaya, daga ina kake aikin siyasa da wa za a buga? In dai zance ne, to kai a ruwa zai buga da shi kowa ya wannan mutumin. Muna yi mishi barka da zuwa wannan taro na mai albarka. Muna yi wa tsohon zababben shugaban karamar hukuma Alhaji Garba na Mai Tuwo, shi ma muna yi barka da zuwa wannan taro namu. Muna yi wa mai girma zababben vice chairman wanda aka zaɓe mu tare da shi, Ali T Ale, muna yi mishi barka da zuwa wannan taro namu mai muhimmanci. Jama'a, za mu ci gaba da kiran sunayen mutane ɗaya bayan ɗaya, muna karrama su, muna girmama, saboda duk sanda aka kira taro mutane suna zuwa. Muna yi wa babbar wakiliyar mata Hajiya Halima Jika, wacce take ba da gudunmawar abinci kyauta don al'umma su ci, don jam'iyyar nan ta ci gaba da tafiya kamar yadda ya kamata. Ita muna yi mata barka da zuwa wannan taro na mai albarka.
To, a gurguje ina ganin ya kamata na kirawo mai girma zababben shugaban ƙaramar hukumar Tarauni Local Government, saboda lokaci da na rana kar a tara mutane, a ringa takaita abubuwan saboda yanayi da muke ciki. Mai girma zababben shugaban ƙaramar hukumar Tarauni Local Government, Kwamar Mu'azzam Mai Nasara, ya zo ya buga jawabinsa.
Wannan taro muna ƙara godiya mata na ƙaramar hukumar Tarauni, muna kuma godiya mata na ƙaramar hukumar Tarauni da haɗa kan da suke ba jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Tarauni, ake samun abubuwa na ci gaba da zaman lafiya a ƙaramar hukumar Tarauni. Abin da za mu yi, ba za mu iya duk dogon magana ba saboda lokaci da rana, kuma yau Asabar akwai wasu masu abubuwan da yawa a gabansu. Za mu gode wa duk yan uwanmu 'yan siyasa na ƙaramar hukumar Tarauni. Za mu gode wa jagoran mu na mai unguwa, irin shawarwarin da yake bamu mu masu riƙe da madafun iko a ƙaramar hukumar Tarauni, ki ba mu shawara ake samun abubuwa na alkhairi ci gaba ƙaramar hukumar Tarauni. Muna ƙara gode wa Latala mai unguwa, jagoran ƙaramar hukumar Tarauni a siyasa. Kuma za mu gode wa shi ɗan majalisa wanda ya sauka, kuma Allah ya yarda ɗan majalisa na gaban Allah ya siya da ba na za mu ƙara gode masa ne saboda irin hidimar da ya yi. Baya kujera, ya sauka da wajen wata 3 ko 4, amma yau ga babura kusan guda 50 da 'yan kai za a raba wa mutanen ƙaramar hukumar Tarauni, wanda ganin yau da gobe sun ba da gudunmawa, suna kuma ba da gudunmawa harkar jama'a, suna shiga harkokin mutane, suna shiga harkokin siyasa, suna ba siyasa gudunmawa. Aka zaɓo don a danka musu wannan babura, su ma samu sauƙin rayuwa, samu sauƙin mu'amala yau da gobe da suke yi. Muna ƙara gode shi dan majalisa irin hangen nesan da yake yi da gurin taimakawa mutane irin wannan ƙaramar hukumar Tarauni. Kuma shi wani dan majalisa ne wanda ba za a taɓa manta shi a ƙaramar hukumar Tarauni ba, domin abubuwan da ya yi na tarihi ko na dasa wasu abubuwa na alkhairi wanda tushe ne babba wanda ba zai babbaru ba. Abin da ya riga ya kafa, ya riga ya kafa shi, kuma ya kafa tarihi sosai, domin sama da shekara 20 ko wurin ya za a yi da ran abawa ɗin dangi da yake ba mutane wahala wajen go-slow, amma samun damarsa a shekara 4n nan ya yi ƙoƙari ya kawo mana katafariyar gada wadda ake kiranta Habu PA gada da dangi. Wannan gada ba za mu manta da ita ba, yin abin ƙoƙarin da ya mana da kawo mana wannan gada ƙaramar hukumar Tarauni, wanda ina gaya muku yanzu a faɗin jihar Kano ba ƙaramar hukumar take zama birni kamar ƙaramar hukumar Tarauni. Sai ma an ƙarasa, sai ma an idar, sai an ƙare za a gani, za a gane ɗaukar hotuna ana sakawa a duniya, ana harkawa a duniya don a dinga sunan gadar jihar Kano, gada Habu PA. Wannan abu kuma wannan gada sunanta mu da gurin mu sunanta gadar Habu PA. Wannan gada ta dangi, abinda mu sunanta saboda shi ya kawo mana ita, shi ya zo dasa mana ita a gurin nan, shi ya sa aka yi ta, shi ya roƙo ta, shi ya nemo ta. Dole ne mu dinga kiranta wannan gadar da sunan Habu PA, gadar Habu PA. Kuma a wannan kaɗan daga cikin abubuwan da yake nan, ba zan iya lissafa abubuwan da ya ba, irin gine-ginen makarantu da ya kawo, kujerun makarantu da ya kawo, da aikace-aikace da ya yi, da gina islamiyu da ya yi, da gina makarantu da ya yi, da gina masallatai da ya yi, duk ya yi wannan abubuwan. Kuma yau gashi an zo ana rabawa ma mutanen ƙaramar hukumar tare da babura, wata wanda ake kiransu irin lefal-lefa ake ce musu, wanda kuɗin suna da yawa. An kan lissafa babura guda 50 da yan kai za a raba wa mutane. Wannan ba ƙaramin juriya ba ne da dauriya.
APC! Ina mura yau wallahi, ba da haka ba. APC! Canji! Canji! A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma shugaban dattawa na ƙaramar hukumar Tarauni, jagoranmu, shugabanmu, mai girma shugaban jam'iyya na wannan karamar hukuma ta mai albarka, mai girma dan majalisar jiha, in Allah ya so ya yarda za ka yi ta tayi, za mu karɓe kujeranmu daga nan 18 ga wata, in Allah ya yarda kai ne dan majalisa. Mai girma shugaban karamar hukumar Tarauni, dan uwana, jagora, abokin tafiya, Mai girma tsohon shugaban karamar hukuma kuma mai baiwa gwamnan jihar Kano shawara, tsohon sakatare na wannan karamar hukuma tamu, manya-manyan kansuloli, shugabannin jam'iyya, sifika na wannan karamar hukuma kuma ɗan gwagwarmaya, manyan jagorori da shugabanni na gidan Sardaunan Kano, mabiya masu ƙaunar Allah da Sardauna, yan albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan rana rana ce da take cikin tarihi a ƙaramar hukumar Tarauni, kuma rana ce ta kwana 100 ta mai girma gwamnan jihar Kano, Khadimul Islam, wanda ga ɗansa, jikansa, ɗan gwagwarmaya, ɗan siyasa, Habu Zakar Fiye. Na taɓa masa wani take a nan gurin, na ce in Allah yadda, ba dan a cikin birni nake ba, na zama gwamnan Kano nan gaba sai in ɗauki Habu ya zama shine mataimakina. To amma dai na san ko a can ma irin ayyukan da yake yi a yanzu za a hango shi, domin irin wannan aikin muka yi ta yi, muka yi ta yi, kuma yau gashi Allah ya kawo mu ‘ya'ya, jikoki, abokan siyasa, ‘yan albarka, gashi sun maya har ma sun fi mu. Habu, Allah kaɗai ya san iya inda za ka tsaya a siyasa, domin gashi ko da wannan gurin scholar board da aka baka, professor ne bar wajen, amma ka dubi matsayi da mutunci da karramawa da siyasa da biyayya da kake yi, yau Allah ya ɗaga ka, ya cilla da kai, ka tafi sama, kana kusa da gwamnan Kano. Wannan raba babura da za a yi, wallahi abu ne mai kyau. Ni a waje na, Habu, ka fidda mu kunya, ka fidda mu kunya. Goyon da aka yi maka ba goyon jirgi aka yi ma ba, goyon Alhaji Talle goyo ne da yake yarba nono a sha, in an sha ya mai da kayansa ya daure, babu datti a ciki, babu poison a ciki. Kuma wallahi ina tabbatar maka da cewa dukkaninmu 'ya'yan Alhaji Talla ne, mu da 'ya'yan Sardaunan Kano da duk wanda ya biyo tsarin nan, muna ƙarƙashin jagorancin Alhaji Talla mai unguwa, kuma muna biyayya. Da haka wannan rana rana ce da kowa zai wa Abubakar Fiye addu'a. Kowa ya san nawa ake sai da mashin ɗin nan. Inda cinye ne sai ya ɗebi kayansa, don 'ya'yansa ma jajaye ne, na gansu, za a gansu suna cin tufa su ci kaji, jajaye ne wallahi. Da sai ya tara baburan a gidansa ya abin da ya ga dama, amma dan ya tallafa wa 'yan Tarauni, mu tabbatar ana siyasa, shi yasa ya fito ya bada wannan gudunmawa. Habu, Allah ya biya ka, Allah ya mayar maka da dukkanin alherin abin da kai, biyayya da kake wa shugabanni har da ni a ciki, Allah ya saka maka da alheri. Wannan biyayyar za ta biya ka. Kowa kana son sa, kana yin abin da ya dace da shi. Ina tabbatar maka da cewa Allah zai baka nasarori a gaba, kuma ne maka fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Tunda akwai mutane da yawa, Allah ya biya mana bukatu.
Ne kai jarumin gaske mai aniyar kuɓutar da al'umma. Yau har matsayin da baka zato, fatan mu ilahu ya yi ma shakunnu.
Muna godiya da Honorable Aruwa da jawabai da ya yi.
APC, APC, canji, canji. Mai girma shugaban elders, dattijan arziki Ali Talla mai unguwa, mai girma chairman zababbe Honorable Mazam Mai Nasara, mai girma tsohon chairman na local government, jagora na mazaɓa, Honorable Awal Ibrahim, mai girma tsohon sakatare, mai girma speaker, zababbun kansuloli, naɗaɗɗun kansuloli, tsofaffin shugabanni, mai girma chairman na local government da chairman na jam'iyya da sauran shugabanni da suke wannan guri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka Tarauni ta yi sa'a, ta kuma samu tsayayye, jajirtacce, fitacce, wanda ya sha nono, nono mai tsafta ba mai guba ba. Idan muka ce wane ne wannan, zamu ce Habu Zakar PA. Wannan ɗa ya kasance cikakken ɗa, ɗan halak malak na Tarauni, wanda Tarauni ba taɓa yin ɗa kamar wannan ba. Mutum ne da ko ina ka shiga aiki, ko ina za ka aiki, ba shi da abin da ke cikin ransa irin al'umma ƙaramar hukumar Tarauni. Ina alfahari da kai, Kuma na san gaba gaba akwai abin da Allah zai yi maka bayan wannan. A gurguje, wannan kwana 100 da mai girma gwamna ya yi, wanda Allah ya yi shi, wanda kuma mun tabbatar cewa shi ne zababben gwamna, ko ana so ko ba a so, da yardar Allah. Muna kuma jaddada maka cewa kujerarka ta majalisar jiha ita ma tamu ce, kuma za mu karɓi kayanmu da izinin Allah. Wannan abu mun tabbatar cewa kishin al'umma kake kadai, ba kishin kanka ba. A haka babura guda 50 ka ɗauka ka ba al'umma 'yan jam'iyyar mu ta APC. Dole mu yaba mu gode maka ƙwarai da gaske. Babu shakka mu mun san cewa a jagoranci da ake yi a ƙaramar hukumar Tarauni ƙarƙashin Alai Sallame Unguwa, mun tabbatar cewa jagoranci ne mai kyau, domin dukkan wanda ya fito daga cikin jam'iyya zaka ga yana ƙoƙarin yin aiki irin aikin da ake buƙata. Mai girma tsohon kantoma, shi ma mun tabbatar da ingancinsa, Honorable SA Aruwa, da irin abubuwan da yake yi a jam'iyyance ba tare da ware bambanci ba. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya kawo babban rabo, Allah ya shiga ayyukanmu, Allah kuma ya ba jam'iyyar APC nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Murtala Garo, Murtala Sule Garo, uban yaro.
Wani Abubakar Zakari fiye sai cewa yaro ne mai biyayya. Na ce ba ya ce babban yaro, amma na faɗa. Dalilin na kuma nan shine sanda nake shugaban karamar hukumar Tarauni na farko, Abu yaro ne mai ƙwazo, yana ɗaya daga cikin wanda na ba kyauta da hannuna na ƙwazo, na ƙoƙari da tsafta da girmamawa a malamai suka ba na bashi da hannu da hannu. Kuma tun wancan lokacin wani ba Abubakar Zakari PA tsohon shugaba ne tun daga chapter ya zo matakin mazaɓa, kuma Allah ya kashi wannan waje. Shi biyayya ba abin da ba ta bayarwa. Ya taɓa neman shugaban ƙaramar, ya taɓa neman shugaban matasa na ƙaramar hukumar Tarauni, Allah bai bashi, amma bai fushi ba, zo juya, zo juya muka tafi, kuma Allah ya juya ya kasance kuma shi ne ɗan majalisa zaɓaɓɓe wanda ya yi abin da ya kamata a yi, abin da ya kamata a yi koyi da haka. Wannan abin alfahari ne mu a wurinmu. Kuma duka abubuwan da Honorable Abubakar Zakari PA ya yi na kyauta wa mutane, ya yi haka ne saboda tsatso ne na ɗan siyasa na ƙasa. Ya san 'yan jam'iyya na ƙasa, tunda daga nan ya fara, ya san gudunmawar da aka bashi, ya san wacce ya bayar, na haka ba zai manta da mutane ba. So haka na tabbata wannan sai dai gaba akan irin abubuwan da ya dora. Muna godiya ga duk shugabannin jam'iyya na mataki daban-daban, tun da kan chapter, mazaɓa, ƙaramar hukuma har zuwa jiha, dukkanin su muna da su a wannan waje. Da haka wannan abu da Abubakar Zakari PA ya yi na ba da babura guda 50 da wasu abubuwa da sauran kyautuka ga 'yan jam'iyya, wannan babban al'amari ne. Kuma ana cewa duk juma'a za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganewa. Gaskiya ne, shugabanci ya yi tasiri. Ba don goyon baya da shawara ta shugabanci na gari ba, gaskiya wani abu ba su tabbata ba. An yi majalisu da yawa daban-daban a sauran ƙananan hukumomi, ba na ji akwai wanda ya faɗi daga kujera ko ya rasa kujera bai yi fushin kayan da ake masa ba, ya nuna cewa ma kowa baya ƙaunarsa, amma zake dawowa.
ES na Scholarship Board a wannan jiha tamu mai albarka, masu girma shugabannin jam'iyya na wannan karamar hukuma tamu baki ɗaya, sauran manyan al'umma, sauran manyan baki da muke wannan guri mai albarka, ne mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A farko zan yi amfani da wannan dama nuna farin ciki na da godiya ta ga majalisar mu na jiha, Honorable Abubakar Zakar Habu PA, wanda in Allah ya so ya yarda, muna sa ran da yarda Allah kujerarmu za ta dawo nan ba da daɗewa ba, in Allah ya so ya yarda. Duk da mun san da kurakuran da wasu suka yi na wannan sakaci da wasu suka je su kwanta a gida lokacin zaɓen, wanda da a ce ma mun fito kwai da kwarkwata, da yanzu ba wannan zancen ake ba. Duk da haka muna godewa Allah da mu da abin da ya faru mun san da sanin Allah, kuma tsari ne na Allah. Muna fatan da yardar Allah wannan kujerar tamu za ta dawo. Saboda yanayin lokaci, ina so na faɗi kalma guda biyu. Na farko, wannan bawan Allah da ya kaddamar da wannan abubuwa na alkhairi ga 'yan jam'iyya, wannan ba ƙaramin alfahari ba ne a jihar Kano baki ɗaya. A matsayinsa na wanda ake kallo ɗan majalisar da ya faɗi, amma ya yi yunƙuri na karrama yara ko na taɓa 'yan jam'iyya kusan mutum 50 a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Tarauni, Lallai wannan abun a jinjina masa ne ƙwarai da gaske, kuma har kullum muna alfahari da shi, ba don koyo ba, don koyaushe tunaninsa akan 'ya'yan jam'iyya ne. Kullum tunaninsa ya za a yi a taimaki 'ya'yan jam'iyya ne. Wannan ya tabbatar mana abin da yake faɗa shine a zuciyarsa.
Jam'iyya ta APC ta muke, mai tsintsiya ta al'umma ta muke, godiya aiki tafiyar muke, gwamnatin ta tarayya ta muke, ga gwamnatin jiha ita ma ta muke, Tarauni fa, Tarauni fa ta muke kalli. Baban Kabir Sardauna fa namu ne, kai namu ne, mu ma kuma naka ne. Tarauni yanzu kowa ma naka ne, har 'yan adawa su ma naka ne. To ga irin ta kullum hasken ka ne, za su yi Tarauni fa taka ce
Ta wannan bakan damiya da kai shugaban mu, jagoran mu gabaki ɗaya, alaihi sallam, bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, da farko Muna gode wa Allah, kuma muna gode wa Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma muna gode wa mai girma gwamnan jihar Kano, muna gode wa mai girma gwamnan jihar Kano, muna gode wa mai girma gwamnan jihar Kano, kuma muna gode wa shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, muna gode wa duk wani wanda yake cikin EXCO na jam'iyya a jihar Kano, muna gode masa.
Dan gyara, dan gyara.
Muna gode wa mai girma deputy gwamna, muna gode duk wani mai mukami tun da kan kansila zuwa kan duk wani wanda Allah bai mukami a ƙarƙashin jam'iyyar APC, muna gode musu. Ko muna gode wa shugaban jam'iyya ba na ƙaramar hukumar Tarauni, muna gode wa EXCO na mazaɓu, muna gode wa EXCO na chapter chapter. Bayan wannan, muna gode jagorori tsayayyu, jarumai na wannan ƙaramar hukuma ta ƙaramar hukumar Tarauni. An na fara faɗa a nan, an nuna cewa ina Sabo, ina Usman, ina duk gasu nan dai. Wato in na dinga faɗa sai a ce wato kamar ma ƙarawa nake. So ina gode duk wanda san jagora ne a nan, ina gode musu, ne musu fatan alheri. To, ina so mutane su gane cewa ana cewa muna goya mutane 'yan halak malak. To, a ciki mun goya wani ɗan halal ne, amma ba ɗan halak malak ba ne. Saboda haka mutane ba goya, ina so mutane su gina cewa wanda ma bai sani bai sani, duk wani mutum wanda ya ci zaɓe a cikin jam'iyyar PRP, kowaye, tun muna Nasarawa da kan wato Isu Baita, tun muna Kano Municipal, Allah ji kansa. She mu dawo wato kan Kabir Sanda, Allah ji kansa. Mu dawo Kabiru Ladi Kati, ga wani macen wahe bai manta ba. Duk wannan bayan suka hau. Ina Barau, yau matsayinsa sanata ne a Najeriya, shi ma wannan bayan hau zama. Akwai Bashir Wali wanda ya ci zaɓe Ɗan tarayya shi ma wannan bayan hau zama ɗan tarayya kuma ya zama sifika. A yanzu akwai wani ma wanda ba duk wanda ce ba a mata ba a Tarauni, to ba a jam'iyya ta yake ba, ya ci zaɓe ne a wata jam'iyya, amma da a jam'iyyar wato SDP ce ko PRP ko PDP ko UNCP ko waye, ga sama ga na zaune ga awulin nan, awulin gwaw gashi ba dan jam'iyya ta bane. Na ce to wannan ciyaman din ba na UNCP ba ne. Ga awulin nan a kundila nan Zoo Road muka yi mitin da su, na ce kai ne ciyaman. Aka zo aka buga, aka yi draw, aka sake dawowa. Kabiru Gaya ya kira wani, yace da Allah da wannan aje a taimaka USB ci zaɓe. To ni ma a lokacin na ganin idan na bar ta ci zaɓe, wato karewa ta ce. Sun da aka je aka yi artabu, sai da na kada su, na kawo a wani ga yana a zaune, shi ma baya na hau, ga yana zaune, shi ma baya na hau zama. To balle kuma yanzu ga ma zamanin mai nasara. Lokacin da aka zo muna cikin jam'iyya ta PDP, aka zo aka ce ya za muka ce wallahi ko a kaɗa ko a rawa. Na farko shi tsohon ɗan majalisa kuma sabon ɗan majalisa, dole mu gode masa irin biyayya da yake mana tun muna aikensa, tun ina zuwa ina leka fasta, tun ina zuwa ina tafiya da kafarsa. Ba don lokaci ba, an gama tarihin wannan yaron wannan akan ra'ayi wani ma ce wasa nake. Saboda haka muna kira ga mutane cewa mutane su tsaya sosai, gulma da munafunci da iskanci da rai mutunci ba zai kai wa komai ba, ba zai kai kowa komai ba, sai dai dawo da shi baya. Kamar da wani ke cewa kullum haskenmu ne, to yau haskenmu ne da taimakon Allah, jibi ma haskenmu ne, ba don kuma kuwa muna kwatanta bakin ya gaskiya. Duk mutanen da nake cewa nake goyawa, ba taɓa kuma ɗan makocinmu ba, balle ɗan gidanmu, balle ɗanmu, ɗan makocinmu ba mu taɓa kowa ba. Ba a magana kansiloli, wannan ba su ma da iyaka cewa wanda ma ake goyawa yanzu ma kuma an goya, ba su da iyaka, wannan ma ba ya ambace su ba. Saboda haka wayannan yara guda uku da shi dan mansa na faɗa sabo, idan muka dawo kan ciyaman, shi ma tsohon dan majalisa kuma ciyaman na yanzu, kuma gaba shi abin da Allah ya zago abin da ya faru Allah ya. Wannan yaro dan majalisa ciyaman na yanzu, shi ma na gaya muku wato irin biyayya da yake yi da mutuncin da yake bamu da tsayawa, wallahi wani abin sha mun.
Rabbana Allah mun gode ma, kai ka halice mu ka ba mu PA shi ma jigo ne.
Wani abun sai mun.
Abu sani PA tare.
Kwalelan makiya mun bar su a baya.
Mun bi Habu PA.
Na yi haƙuri. Amma ciyaman.
Sardauna sannu jagora jarumi. Mai unguwa saraki kuma malami. Sallah kake kana ta yawan.
Saurara, saurara, a saurara. Yanzu kuma Allah ya kawo wani sabo fil mai suna Hafizu Kawu Tarauni. Hafizu Kawu, ina son gaya mutane cewa a wajenmu ɗan halan malan ne, kuma kaman da shi aka halicci jam'iyyar, wato duk wata jam'iyya aka baya ya zama jininmu, mun zama jininsa. Muna gode masa. Kuma ka ga Kawu bai zo nan ba, Kawu ya zo ne akan hadin madadin tafiya zai tafiya, Saudi Arabia. Saboda haka ba maki tashi yau ko tashi gobe, kuma jirgin ba nan zai tashi ba. Da haka ba ga wato mai girma da masa tarayya ba, sai wakilai.
Ya samu an ba shi darakta na scholarship.
Magana yau ta ƙare.
Ya riƙe Tarauni cikin nutsuwa, babban jagora, ba wa al'umma da yawa.
Muna wa sakataren jam'iyyar jihar Kano a barka da zuwa. Idan an ga
A yi ƙulhu Allahu ƙafa uku uku. Allah ya bada wato lafiya ga marasa lafiya, wanda suka rasu kuma Allah ya ji kansu. Mu ƙara ƙulhu Allahu ƙafa bakwai bakwai. Allah ya mana gafara, Allah ya biya bukatunmu na alherin duniya da lahira. Abin duk da zai zama sharri a cikin group ɗin nan namu, Allah ya mana maganinsa.
Ka kira ni ina cikin taruwa. Na gode mana.
A karanta li'ilafi kafa uku uku. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye fitina dukkan zamani gaba ɗaya gare mu. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اغفرهم وارحمهم واعف عنهم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Muna yi Honorable Ado Baso, shi ma yana wannan waje mana na
Shugaban ƙaramar hukumar Tarauni da sakatare da sauran 'yan uwana 'yan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Tarauni, ne muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. To, ni ban zo don in ce komai ba, amma dai babban dalilin zuwa na shine irin wannan abin arziki, ko kura a dawa ce ta yi, ya kamata ka yaba mata. Kuma dangantaka ta da shi wannan executive secretary na scholarship board ba magana ce ta APC ba, ba magana ce kuma ta surkuntaka ba. Kun san shi ma mutumin Sarina ne. To, kun san kafin Allah ya ban wannan mukamin na zauna a majalisa, ba zama na dan majalisa ba, a'a, zama a matsayin mai ba gwamna shawara akan harkokin majalisa. To, ba za ka iya kidaya mutum uku wanda suke aminai na ne a wannan majalisa baka sa da Habu PA ba. Kuma na son tabbatar muku da cewa wallahi ba wai don Habu yana gabanku ko yana gabana ba, a'a, magana ce ta gaskiya. Habu yana ɗaya daga cikin, domin kun san matsayin mai ba gwamna shawara shine duka abubuwan da ake yi a majalisa ya ɗebe ya kai rahoto ga gwamna. Yana ɗaya daga cikin wanda ya fi kowa ba da gudunmawa a majalisa. Allah shine shaida, ya fi kowa riƙe mutanensa. Kuma wannan abin da ake yi yau, wallahi babban mamakin da ya bamu shine a matsayin mutumin da a yau ba shine dan majalisa ba, amma yake wannan irin abin arziki. Ba abin da zamu cewa da wannan bawan Allah sai gobe.
Mun gode bakin aljani. Sai Ganduje, duniya ta rushe, ba mutanen mushe. Ba mu da zabi yau mun galan makiya. Yara ba gaskiya ba jin kunya. Ya haure, ya rage an kai wake. An baki jarumi mai kishi. Baban gida MC ne da ke zuwa waƙa.
Ya riga ya horu da siyasa a grassroots, kuma mai tausayi ne, kuma mai alkhairi ne. Shi dama mai alkhairi duk inda ya tsinci kanshi zai yi alkhairi. So saboda haka nan ban yi mamaki ba. Fatanmu da shi addu'a, wannan kujera da Allah ya bashi, mai girma gwamna ya bashi, Ubangiji Allah ya sa tafi haka, kuma Allah ya kawo babban rabo. Saboda haka kuma ni na nan abin da zan ce, saura mu mata yanzu an yi na maza, na matasa, mata mazaɓu da 'yan kwamiti suna nan suna jira mai girma dan majalisa. Assalamu alaikum.
Kan na karamar hukuma ƙarƙashin jagorancin Muhammad Idris da na mazaɓu 10 da suke wannan guri da sauran mataimaka da masu ba gwamna shawara wanda aka je hutu kuma za a muna fatan Allah ya ɗaga likafa. Masu girma iyayen jam'iyya na wannan ƙaramar hukuma da kuma sauran 'yan uwana 'yan jam'iyya, an kare ne wasu ban faɗi sunansu ba, ina neman afuwa da 'yan uwana matasa da jami'an tsaro da 'yan jarida da duk wanda yake wannan guri, ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Baya ga haka, wannan rana ce ta farin ciki wacce muka taru mu ma mi farin cikin mu a wannan karamar hukuma tamu, domin mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a jiya Juma'a babban rana, a jiya ya cika kwana 100 a ofis a matsayin gwamnan jihar Kano, wanda al'ada mu duk lokacin da irin wannan abu ya faru muna haɗuwa domin mu yi addu'a, mu yi fatan alheri, kuma mu gode wa Allah ni'imar da ya mana. Domin wannan kujera ta mai girma gwamna kujera ce wacce ta share mana kuka, wacce ta share wa duk ɗan jihar Kano hawaye domin ƙara samun nasararsa. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna roƙon Allah ya dafa masa, kuma muna roƙon duk ɗan jam'iyyar APC Allah ya sa ya ƙara farin ciki da wannan gwamnati. Kuma muna fatan duk ɗan jam'iyyar APC Allah ya sa ya amfana da wannan gwamnati ya farin ciki. Duk wanda ya aka yi wa munna ko wasu suka yi masa dariya saboda an shiga wata turka-turka wacce Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana iko kuma ya tabbatar da ikonsa kuma ya tabbatar da mai girma gwamna, muna yi masa munna kuma muna masa godiya. Wannan ba abu ne sabo ba, kamar yadda shugaban tafiyar mu ya faɗa cewa an daɗe ana yi. A lokacin da aka zaɓe ni na zama ɗan majalisa, a watan farko zan iya tunawa daga lokacin da na ji na zama ɗan majalisa, wani abu da ya shigo na ji a lokacin na raba wa 'ya'yan jam'iyyar APC, kuma muka raba motoci a wannan lokaci. Kuma cikin yadda Allah da yake aikin alheri ne, kamar yadda aka taru a wannan gurin aka yi addu'a cewa Allah ya sa wannan abu ya ɗore. Yau gashi bana ofis ɗin ɗan majalisin, kuma wannan babur ɗin yanzu an daina yayinsa, domin a lokacin Tsula ake kiran wannan babur ɗin, Tsula ba gudu sai sauri. Ya ce kuma a ce a yanzu kai ne za ka kawo Tsula da aka daina yayinsa a raba wa 'ya'yan jam'iyyar ta APC. Ina ga wannan abun bai kamata ba, a duba masu inganci.
Ya zama nasara abun Habu PA. Gashi ya zama daraktan Kano Scholarship. Sha zaman ka huta PA na Baba Ganduje.
Yanzu ya zama nasara a gun Habu PA.
Gashi ya zama daraktan Kano Scholarship.
Sha zaman ka huta PA na Baba Ganduje.
Yanzu ya zama nasara abun Habu PA.
Gashi ya zama daraktan Kano Scholarship.
Sha zaman ka huta PA na Baba Ganduje. Rabba kaligi mai duka kai na sa da zan fara.
PA na Baba Ganduje.
Taimake ni zan yi gini tubalin da zan ɗora.
Daraktan Kano Scholarship.
Rabba ka tsare ni da shari na mai gidan bera.
PA na Baba Ganduje.
Da yanzu daga makiyan baba na ga sun tirje.
Yanzu ya zama nasara a gun Habu PA.
Gashi ya zama daraktan Kano Scholarship.
Sha zaman ka huta PA na Baba Ganduje.
Rabba kai salati gun wanzu dafa uban binta.
PA na Baba Ganduje.
Mahamudu wanda ya zama gata gare mu na huta.
Daraktan Kano Scholarship.
Wanda duk yake son Mahamudu kunga ya huta.
PA na Baba Ganduje.
Na riƙe ma'aiki a ciki kasa da Ganduje.
Yanzu ya zama nasara a gun Habu PA.
Gashi ya zama daraktan Kano Scholarship.
Sha zaman ka huta PA na Baba Ganduje.
Yanzu gashi an yi ruwan damuna muna shuka.
PA na Baba Ganduje.
Yanzu dai Kano amfanin kawai muke ɗauka.
Daraktan Kano Scholarship.
Gwamna yanzu ya zama ƙololuwa na ce dirka.
PA na Baba Ganduje.
Masu ƙungiya ba ƙaura cikin su ba goje.
Yanzu ya zama nasara a gun Habu PA.
Gashi ya zama daraktan Kano Scholarship.
Sha zaman ka huta PA na Baba Ganduje.
Mun tabbatar fa baki na kada yana kamar zarto.
PA na Baba Ganduje.
Shi ko soja gun yaƙi in kiyarsa ce fito.
Daraktan Kano Scholarship.
Mutumin ƙwarai hali nasa bai zama gyarto.
PA na Baba Ganduje.
Shirin da sun kayo kanmu yasa a yanzu suka kuje.
Yanzu ya zama nasara a gun Habu PA.
Gashi ya zama daraktan Kano Scholarship.
Sha zaman ka huta PA na Baba Ganduje.
Rugun tsimi da gwamna sun yoshi sun gabari ba.
PA na Baba Ganduje.
Yanzu ko a kotun kashin su masu ke ɗiba.
Daraktan Kano Scholarship.
Yanzu duk rashin nasara ne ku daina ta baba.
PA na Baba Ganduje.
Gwamna zai takwas shi kuwa abu dole zai tirje.
Yanzu ya zama nasara a gun Habu PA.
Gashi ya zama daraktan Kano Scholarship.
Sha zaman ka huta PA na Baba Ganduje.
Abu yanzu dai nasara ta biyo.